Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 36, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kama kushi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku kasance da wannan channel tamu ta Duniyar Hausa Novels. Idan wannan shine zuwan ku na farko, ku taimaka ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Farida ta fito ta ajiye masa abincin, ita ma ta wuce sama. Da ido ya bi ta, can ya kalla agogon hannunsa ya ga 7:30, ya ɗau bottle water da ke saman tire ɗin kawai ya miƙe fita daga gidan ya yi wucewarsa. Washe gari da ya kama ranar Talata da sassafe wajen 6:30, Mami na kicin tare da Farida da Hidaya suna haɗa breakfast. Zainab mai aiki kuma na gyaran gida, ta gama shara tana mopping aka bubbuga ƙofar falo. Zainab ta ajiye mopping stick ɗin ta tafi ta buɗe ƙofar. Kaka ce tsaye da katon jakarta a sakale a hannu. Zainab ta duka ta gaida kaka. Kaka ta amsa tana ƙoƙarin shigowa falon ta ce, "Ina Rakiyar? Dutsiyarta dai yau na san bata fita ofis ba yanzu." Zainab ta ce, "Tana kicin." Kaka ta ajiye jakar hannunta ta wuce kicin ɗin, washe baki ta yi bayan da ta shiga ta ce, "Ina kwana, Rakiya?" Mami na kallonta da mamaki ta ce, "A daga ina da sassafe haka, kaka?" Kaka ta ce, "Gidan Umar mana, ai ba ni da wani gu bayan nan." Mami ta ce, "Ikon Allah, amma kawo ki aka yi beko?" Kaka ta ce ta ce, "Wa na ajiye da zai kawo ni, Rakiya? Kamar dai suna tsoro na, ɗan daidaita na samu ya kawo ni har nan, na bashi ₦100 dan ya mun mutunci. Kuma kin san na samu kuɗi sosai a bikin nan, shine ma na zo na nuna miki kuɗin ko za ki bani shawara in siyi fili." Mami ta ce, "A gaskiya kan gwara ki siyi fili in dai kuɗin na da yawa, kaka." Kaka ta ce, "Yawa kai, ya kusa 35,000 fa, don ma ina zara kaɗan kaɗan." Mami ta ɗauke kai ta ci gaba da yankan green pepper ɗinta da take yi. "E kam da yawa gaskiya, sai ki ba ko babba ko barista wani ya samar miki fili a unguwa mai kyau." Kaka ta ce, "Shi kenan kuwa, shi yasa na fi son in shawara da ke akan kowa, ba ki da ƙyashi. Kin ga idan da canji ma sai su mai domin kayana don ba za su ƙi bani ba. Yanzu dai zuwa na yi maki ban gajiya, duk da dai a gantale muka dinga ganin ki a gidan bikin. Daga nan kuma bayan na karya sai wannan yara su raka ni gidan Amadu. In je can shi ma in yi masa ban gajiya. Miliyan 1 ya bada tasa gudunmawar wallahi. In gaya miki gadaje biyu aka yi ma yaran, shi dai Ahmad ya ce ba shi da kuɗi yanzu. Amma ga miliyan 1 a yi duk abin da za a yi. Ke kuma na ji labarin kin ba su 100,000 ko? Kawun Junaidu bai ba da ko sisi ba, duk kuɗinsa." Mami ta ce, "A 200,000 ya saka ma Junaid ya kai musu." Kaka ta ce, "A biya lalace, ya cinye kenan wallahi, don ko kwandala bai kawo musu ba." Mami ta ce, "A ya kai musu, ina gidan ma ya kawo, ki tambayi shi babban." Kaka ta ce, "A to da kyau, to duk Allah ya saka, Allah ya nuna mana na 'yan baya. Yanzu sai a yi harin na Farida nan da 'yan watanni ko?" Mami bata kuma ce mata komai ba, Farida da Hidaya suka gaida kaka. Kaka ta amsa ta ce, "To ku yi maza ku mu karya mu wuce gidan Amadu shi ma kafin ya fice." Daga haka ta juya ta fita kicin ɗin tana cewa ita waccan zalban ban ma ganta a gidan yinin ba, tana fama da tsayi kamar daren sallah. Sai da kaka ta ci tainar sannan ta gida a falo tana jiran su Farida su shirya su wuce gidan Abba. Mami ta shigo falon ta ce, "Kaka, ko za ku tafi da Farida kawai don Hidaya bata wani jin daɗi. Kafin in tafi aiki zan fara ajiye ta a asibiti." Kaka ta miƙe da zaunar ta sauri ta ce, "A'a Rakiya, ki rufa min asiri don Allah. Ga dai likita shirin can a gidan, na samu labari yana nan da safe yawanci.
Ba sai kawai duba ta ba, amma ni dai dole da ita zan tafi. Yaushe rabon da ta je ta ga gidan ubar nata? Ki dinga abu saboda Allah mana, Rakiya. Komawa ta cikin gida, ba ta kuma cewa mami komai ba har ta fara gyangyaɗi. Ta buɗe ido da sauri jin ana gaishe ta. Junaid ta gani zaune yana kallon ta, ta ce, "Kana gida dama?" Junaid ya ce, "Eh, nan na kwana." Kaka ta ce, "Shikenan, ya zo gidan sauƙi, babu ni babu faɗa da masu Daidaita Sahu, sai ka ajiye ni a gidan Ahmadu kawai." Ya kalla agogo ya ce, "To amma yanzu za mu tafi saboda aiki zan wuce." Kaka ta miƙe da sauri ta ce, "To me nake jira? Wayancan rubabbun ne, idan ba su gama ba mi wucewar mu kawai, ban iya wahala." Daga haka ta ɗau jakarta ta nufi ƙofa, binta da kallo sannan ya murmushi ya miƙe ba bayanta. Bata yadda sun tafi ba duk da Junaidu ya yi ƙoƙarin sa ta yin hakan don baya son Hidaya ta je gidan, amma kaka ta ce sai dai ya sauke ta, ita ba za ta iya wahalar shi ba. Sai da Farida da Hidaya suka fito sannan hankalinta ya kwanta. Farida ta buɗe front ta shiga, Hidaya ta zauna tare da kaka a baya. Kaka ta ce, "Wannan ai wulakanci ne kawai, daga ku yi wanka ku sa kaya sai ku bar mu a wulakance a mota muna jiran ku. Ko ita Rakiyar ce ta ce ku daɗe." Ganin mami kaka ta shiru, mami ta ƙara gun motar ta ce, "To Allah ya tsare kaka, mun gode." Kaka ta ce, "Yawwa Rakiya, Allah ya miki albarka. Insha Allah an jima zan dawo miki da su, ni ma ban fiye son zama a gidan mutane ba, aikin sani. Ko da azahar ne shirin sai ya da mu gaba ɗaya. Majiye su, ni kuma ya maida ni gidan Umaru tun da can na fuwayo." Mami ta ce, "To Allah ya kai mu, Allah ya kiyaye." Daga haka ta koma ciki. Kaka ta ce, "To amin dai." Junaidu ya ja motar suka bar compound ɗin don mai gadi ya riga ya buɗe musu gate. Farida na kallonsa ta ce, "Na kwana?" Ya ce, "Lafiya lau." Hidaya ma ta ce, "Na kwana?" Ya ce, "Lafiya lau." Kaka ta taba baki ta ce, "Abin bai yi ba, o'o. Dama ba ku san yana gidan ba ne tun wayewar gari sai yanzu ku ce ina kwana?" Junaid ya ce, "Duk sun shiga ɗakin kafin na dawo jiya, so ba ma su san na gidan ba." Kaka ta ce, "Ni duk sai na ganka wani iri Junaidu, ko baka da lafiya ne?" Ya ce, "Lafiya ta kalau kaka." "To mu ma dai ku yi ku yi ku fiddo da matar nan dai a muku aure ku bar yawo a titi, ba kwa wancan gida ba kwa wannan gida, aure shi ya fi muku daga kai har Shirin ɗin. Don shi su da na ji uwar na cewa cikin shekaran nan idan Allah ya kai mu, dama shi ne mami in mata iri-iri, zaɓa kawai zai iya darje. Murmushi kawai Junaid ya yi. Kaka ta ce, "Ba abin murmushi ba ne, har da rashin auren ke damun ka kai da Shirin. Kai kuma na ga ai wayayye ne a kan Shirin da yake nan dunkum da shi, kai ba za ka rasa 'yan mata ba yanzu haka. Shi kuwa Shirin da ƙyar idan ba haɗin gida za a yi mashi ba, idan ba haka ba kuwa sai ya yi shekara 50 babu aure, duk da dai shi da maganarsa da wata yarinya a ƙasa, na har na je na nemi alfarmar a ba mu ita. Gidan iyayen yarinyar kuma sun amince, sa rana kawai ya rage idan yarinyar ta gama karatun sakandare, ta ma kusa gamawa." Daga Farida da kallon kaka suke, Junaid ya kalle ta ta madubi kawai ya yi murmushi. Bai dai ce komai bai. Hidaya ta ce, "Da gaske kaka?" Kaka ta ce, "Wallahi ai maganar ya fi shekara 3 yanzu." Hidaya ta ce, "Kuma ya san maganar?" Kaka ta ce, "Haba, wane mutum, ai ba za a bar sa ya san da maganar ba. Ni dai ai ban biye da rashin kunyar da yake min ba, ne masa gata a matsayin wacce ta haifi uban shi. Ahmadin ma ya san da wannan zancen." Nan Hidaya ta kyalkyale da wani dariya ta ce, "Allah ya sa kwanan nan za a yi." Kaka ta ce, "A'a, ba zai ɗau lokaci ba dama." Farida ta ce, "To auren dole za a yi masa kenan?" Kaka ta ce, "Ka ji gantalalliya, auren dole ai ba tun zamanin mu aka daina, ai ba zai ƙi yarinyar ba tunda tana da kyau kamar uwarta. Allah na tuba, me zai nuna mata banda matsayinsa na soja, ai son kowa ce kin wanda ya rasa." Hidaya ta ƙara kyalkyalewa da dariya. Kaka ta ce, "Ke ma auren za a miki kwanan nan ai." Ta dakatar da dariyar da sauri. Junaid dai sai kallon su yake. Ta turo baki ta ce, "Yar yarinya da ni?" Kaka ta ce, "Wace yarinya? Bayan na ji labarin a wajen Rakiya kin fara al'ada."
Farida ta kau da kai tana dariya ƙasa ƙasa. Hidayat ta yi shiru bata kuma cewa komai ba. Kaka ma ta yi shiru jin kowa ya yi shiru. Suna isa gidan Abba, Junaidu ya fakin a waje. Kaka ta ce, "To alhamdulillah, Allah ya maka albarka Junaidu, Allah ya nuna min bikinka." Daga haka ta sauka a motar, Hidaya ma ta sauka, Farida ma ta sauko. Farida ta ɗaga masa hannu ta ce, "Allah ya kiyaye." Hidaya ta kalle shi ta ce, "Sai an jima." Ya gyaɗa mata kai ta bi bayan kaka da har ta shiga kamfan ɗin. Hamdala kaka ta yi ganin motar Abba da na Shirin, ta wuce ciki tana cewa, "Allah ya so ni, idan Ahmad ya fita ai zuwan banza ne kenan." Abba ya fito falonsa cikin shigar fita ofis tare da Shirin da ke riƙe da briefcase ɗin shi. Kenan kaka ta shigo a lokacin. Falon Hidaya ma na biye da ita. Kaka ta washe baki ta ce, "Sana Amadu, ina ta sauri kar ka fita, Allah ya so ni." Kallon Hidaya kawai Abba yake, hakan ya sa ta ƙarasa inda yake tsaye ta rungume shi cikin sanyin murya ta ce, "Abba." Kaka ta ce, "Ato. Ai Rakiya ta shiga uku, ta lalace, ta tarwatsa zumunci." Abba ya ɗan yi murmushi ya maida Hidaya gefensa yana kallon ta ya ce, "A kike?" Ta ce, "I'm fine, good morning." Ya ce, "A karatu?" Ta ce, "Alhamdulillah." Farida ta ƙarasa ita ma ta gaida Abba da ladabi, ya amsa murmushi ya ce, "Ya yake Farida?" Ta ce, "I'm fine sir." Abba ya ce, "Hakan ya yi kyau." Kaka ta tafi falo ta zauna tana cire hijab ɗin jikinta tana ƙara gode wa Allah da ta samu Abba. Abba ya ƙarasa zama ya gaishe ta, ta ce, "Lafiya lau Amadu, ya taro? Fatan duk kun watse lafiya." Ya ce, "Alhamdulillah." Kaka ta ce, "To Allah ya muku albarka ya mayar muku da dubin abin da kuka kashe, saura na wannan yaron naka Shirin." Shirin da ke tsaye ya kalle ta ta gefen ido. Abba da ya murmushi ya miƙe ya ce, "Na makara baba, kuna na harin dawo?" Kaka ta ce, "To ina za ni? Ai ina nan insha Allah har ka dawo. Yi tafiyar ka, Allah ya tsare." Ya ce, "Amin." Hannun Shirin ya anshi briefcase ɗin shi ya ce, "Ba za ka gaida ita ba?" Shirin ya ƙarasa falon yana kallon ta ya ce, "Na kwana?" Kaka ta ce, "Lafiya lau. Jiya ka kai marakiya su dubulan da alkaki da cincin ɗin kuwa? Na je gidan na manta ban tambaye ta ba wallahi." Wani kallo ya mata bai ce komai ba. Abba na kallon Hidaya ya ce, "Sai na da." Ta ce, "Allah ya tsare Abba." Ya amsa da amin. Farida ta masa Allah ya tsare ita sannan ya fita a falon. Farida da Hidaya suka dawo falon suka zauna. Kaka ta ce, "To ita Maryam ɗin binta zami falon ta kenan?" "To ai babu komai, ku tashi mu je, mu ba bakin zafi ba ne, ba zan biye ta ba, amma kuma ban jin kun gaida Shirin ban ji ba." Farida ta miƙe ganin kaka ta miƙe ta ce, "Ina kwana?" Hidaya ma ta tashi ta ce, "Ina kwana?" Duk bai amsa musu ba suka bi bayan kaka zuwa falon Momi. Momi ta fito daga bedroom ɗinta kenan ganin kaka ta ɗan canja fuska ta ce, "Kaka ce?" Kaka ta ce, "Wallahi ni ce, ina ta sallama shiru, ashe kina can ciki." Momi ta juya za ta rufe ƙofar ɗakin ta tana yatsine yatsine ta ce, "Eh, ina ciki." Hidaya ce ƙarshen shigowa falon. Farida ta zauna kusa da kaka, Hidaya ta zauna gefen ta, duk suka gaida Momi. Lokaci ɗaya fara'a ya bayyana fuskar Momi ganin su ta ce, "A'a, ashe baki muka yi haka. To ku da zuwa." Kaka ta ce, "Eh, cewa suka yi sai sun zo sun gaishe ki. Sirabi'a kuma can na baro su gidan Umaru, ba su san ma ya zo bai san ma na zo nan ba." Momi na washe baki ta ce, "Allah sarki, sannan ku da zuwa, bara ka muku breakfast." Kaka ta ce, "A'a, ni kwai kawai za a soya min, idan akwai ɗan farfesu a haɗe min da shi, kwanan nan ba na wani cin abinci." Daga Farida har Hidaya suka kalle ta. Momi ta ce, "To su kuma 'yan matan fa?" Kaka ta ce, "Su ma soya musu kwan kawai a haɗo musu da ɗan dankali." Farida ta ce, "A mun ƙoshi." Kaka ta ce, "Da yake sun karya su." Momi ba ta ce komai ba har ta fita falon, sai kuma ta dawo ta shiga bedroom ɗinta ta ce, "Bari mai da waya caji." Rufe ƙofar ɗakin ta yi ta nemo wani ƙaramin purse ɗinta ta adana sosai, ta buɗe ciki ta ɗau wani ƙullin zani. Ta fi minti ɗaya tana kallon ƙullin da zai yi shekara 3 a ajiye cikin jakar. Ko nan da shekara 10 ne babu abin da zai hana shi aiki. Muryar wanda ya bata ne ya mata, ta yi wani murmushi ta kwanciya barzaninta ta kulle kullin maganin a jiki, sannan ta daura zanin ta fito falo ta ce, "Sannu kaka, bari in je in yi masa in soya miki."
Kaka ta ce to yi maza. Daga haka ta fita falon. Sai ta ga shirin sannan min falo ta ce, Aliyu, tun da sai yamma za ka fita, bari in baka sako ka kai ma Hajiya Sadiya yanzu. Ya kalle ta ya ce, akwai aikin da nake yi ban gama ba. Ki haɗa saƙon, idan na fita an jima sai in kai mata. Ta wani haɗin rai ta ce, to ni yanzu nake son ka kai mata, ba sai an jima ba. Bata jira cewarsa ba ta wuce kicin, ya bi ta da kallo. Sauke ajiyar zuciya ya zauna saman kujera. Momi na tsaye kicin ta sa mai aiki ta soya lafiyayyen kwai da ya ji albasa da tsire a ciki na kaka. Sauran tsiren kuma ta saka a filet daban. Duban guda biyu tana kallon mai aikin ta ce, duba min Shirin ne a falo ne? Yana falo ne? Mai aikin ta fita ta da ta ce a baya na. Momi ta ɗau filet ɗin kwan da kaka ta miƙa mata ta ce, ki kai ma kaka, idan ta ce wa ai soya ki ce ni ce. Sai ki tafi ki ce ma direba ya wucewarsa na yi baƙi, sannan ki dawo ki kai ma 'yan matan nan tsire. Mai aiki ta ce to Hajiya. Daga haka ta nufi ƙofa ta fita. Momi ta bi ta da kallo har ta rufe ƙofar, kallon windo ɗin kicin ɗin ta yi, sannan ta kai hannu gefen zaninta. Cikin 'yan mintuna ta gama abin da za ta yi, barbaɗawa naman ya ji, sannan ta ɗau filet ɗin biyu ta fita zuwa falonta ta ajiye gaban Farida. Na hannun hagunta ta ajiye ma Hidaya ta ce, na ji kaka ta ce kun karya, wannan kuma ai abin marmari ne da asuba na yi barista, ashe ba zai ci ba. Wannan nawa ne da na Shirim, shi ma na san ba lallai ya ci ba. Kaka ta ce ato rabansu ne, ku yi maza ku ci sai mu tafi. Momi ta nemi kujera ta zauna tana murmushi. Labarin biki da abubuwan da suka faru suka dinga yi da kaka, kaka ta saki baki sai su ba take. Momi ta ce, ani kin kyauta min da kika ce a sauke kanofi ɗin nan, mutane ba su da hankali wallahi. Kaka ta fuska kamar 'yar yarinya ta ce, lallai haka kawai a lalata min motocin yaro, uban waye ya siya mishi? Ƙiris ya rage wannan sintume mun ya gogi motar da ƙarfe fa. Ba ruwana, ni dai na kore su. Wanda suka kafa a bakin titi bai isa ba sai an shigo mana da shi gida, katon lema a kakkafa. Momi ta yar dariya sai kuma ta kalle su Farida ta ce, ku ci mana kar ya wuce da zafinsa kuma. Farida ta ajiye wayarta da take danna ta ce, na koshi ni. Momi ta haɗe rai ta ce, kin koshi kamar ya? Hana ki cin abincin aka yi a nan ɗin idan kin zo? Kaka ta ce a'a, babu wanda zai hana ta, da yake kin san sun karya kafin mu fito. Momi ta ce a to gaskiya ba zan ji daɗi ba idan ba su ci ba, tunda da su na haɗa na kawo. Kaka ta kalli Farida ta ce, ko ƙwaya ɗaya ne ki ci, kar ta ga kamar an hana ki, na san ƙoshe kuke. Momi na kallon Hidaya ta ce, idan ta ki ci aike ba kya ki ci ba. Ɗan filet ɗin ki ci abinki. Hidaya ta ce a'a ba wannan ai Maryan. Hidaya ta ce a'a haba, wannan ai maryar nama ce za ta ci na sani. Hidaya ta kalle ta ba ta ce komai ba. Momi ta yi dariyar da bai kai ciki ba ta ce, ɗauka ki ci Hidaya. Hidaya ta sauke idonta tana kallon naman ta ce, Momi na koshi, mun yi breakfast a gida kafin mu fito. Momi ta ɗan haɗe rai ta ce, nama abinci ne? Ba na son gulma, idan za ki ɗauka ki ɗauka ki ci, idan kuma hana ku cin komai aka yi sai na sani. Kaka ta ce, ni dai ba ruwana, sai ku ja marakiya bakin jini a nan kuma bata san hawa ba bata san sauka ba. Idan za ku ɗauka shashen naman ku ɗauka ku ci, me za ku dinga yi wa mutane kumbiya kumbiya, ga har na narka ƙwaina a ciki. Nama ai abin marmari ne ba abinci ba. Farida ta ci gaba da danna wayarta ba ta ce komai ba. Hidaya ta ɗau filet naman ta ɗauki ɗaya. Wani ajiyar zuciya da ya kusa fitowa fili Momi ta sauke. Kaka ta kalle ta ta ce, lafiya? Momi ta ɗan gigice ta ce, wallahi tun jiya nake jin kamar ulcer na zai tashi. Kaka ta ce, to Allah Ubangiji ya maki tsari da shi. Ta gefen ido Momi ta dinga kallon Hidaya da ta kai naman baki ta fara ci a hankali. Wani ajiyar zuciya ta kuma saukewa kaka ta ce, to Allah ya miki tsari da shi, ulcer ai bala'i ne. Hidaya za ta ajiye filet ɗin, Momi ta ce, har kin yi me kika ci da za ki ajiye? Kaka ta ce, ni dai ba ruwana da wahalar su, idan ba sa ci su kawo min juye a jaka mu tafi kawai. Farida ta miƙe ta ɗau filet nata ta tafi ta kai ma kaka ta ce, ni ba zan ci ba. Kaka ta ƙwace filet ɗin. Hidaya dai ta ci gaba da cin nama.
Hira kawai Momi ke makaka don Hidaya ta ci naman sosai. Hidaya da ya cin naman kawai take, ba wai don ya yi mata daɗi ba. Daga ƙarshe ta miƙe ta nufi ƙofa. Ta gefen ido Momi ta bi ta da kallo don ta ci yanayin yadda ake so ba laifi. Hidaya na fita ta ɗau hanyar kicin, zaune ta ga Shirem a falo. Wannan lokacin ya miƙe, ganin ta ɗauke kai ta yi da sauri ta wuce kicin ɗin ta shiga. Filet ta nema ta rufe sauran naman, ya shigo kicin ɗin yana kallonta ya ce, "Me yake ɓoyewa?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Tsire ne." Ya ce, "Waye ya ci?" Ta ce, "Momi ce ta bani." Shiru yana kallonta ya ce, "Ke da wa?" Ta ce, "Farida." Ya ce, "Ina na Faridan?" Hidaya ta ce ita bata ci ba. Ya ce, "Ke ce mayunwaciya kenan." Sai sannan ta kalle shi ya ɗaure fuska. "Baki ci abinci a gida ba kafin ku fito?" Kin cewa komai ta yi ta ɗauke kai, ya mata wani tsawa ya ce, "Ba da ke nake ba, to ki juyo fuskar ki." Ta ɗan turo baki ta ce, "Na ci." Ya ce, "Me yasa kika ci nama?" Ta ce, "Momi ta ce dole na ci." Ƙarasawa ya buɗe filet ɗin sai ga Momi ta shigo kicin ɗin. Ganinsa a tsaye da mamaki ta ce, "Me kuma kake yi a nan, Aliyu?" Ba tare da ya dube ta ba ce, "Na zo na haɗa ti." Momi ta ce, "Wanda ka sha ɗazu fa?" Ya ce, "Bai ishe ni ba." Ta kalli Hidaya da ta sunkuyar da kanta, Momi ta ce, "Ina naman da kika rage? Ba ni in tafi in ci. Ban karya ba dama." Hidaya ta karasa ta buɗe filet ɗin ta ɗauko naman ta miƙa Momi ta amsa. Hidaya ta fita gefenta ta fita kicin ɗin. Momi ta yi masa wani kallo ta ce, Da uban me ka shigo nan ɗin kana gaya mata ko akwai bai haɗin biri da gada ne?" Ya ce, "Ni fa na shigo ne in haɗa ti sai na ganta. Ina na naman?" Momi ta ce, "Gwara ya kasance haka don ma ka je in gaya maka ba haɗin biri da gada, tsire kuma babu babu sai ka ɗau na annabawa." Ya ce, "To ba ni wannan in ci." Ta ce, "Ba zan bayar ba." Daga haka ta fice daga kicin ɗin, ya bi ta da ido. Momi na fita kicin ɗin dama falon Abba ta shiga ta kulle da mukulli tana dube-dube, ta ɗau wani plain sheet paper ta juye tsiren a ciki, sannan ta ci kwikwiye takardar ta tura can ƙarƙashin kujera yadda ba za a ango ba, sannan ta miƙe ta fito main falo. Ta leƙa hanyar kicin ta ga alamar yana tsaye sannan a kicin ɗin ta mayar da plate ɗin falon Abba, sannan ta fito ta samu kulli ta tafi falonta tana murmushi ta shiga ta ce, "Sannun ko kaka, kwan ya ishe ki kuwa?" Kaka ta ce, "Ya ishe ni sai na gobe kuma idan Allah ya kai mu. Kin ji Farida wai mu ci bayan na ce ma Amadu muna nan har dare." Momi ta ce, "Allah sarki, ta gaji da zaman kenan tunda kun gaisa da barista ɗin ai za ku iya tafiya kaka." Kaka ta ce, "A'a, su dai su tafi, haka kawai ba mu gama ganawa da ɗana ba ki ce in tafi." Momi ta kau da kai bata ce komai ba. Kaka ta ce, "Sai dai ko ki ma shirin magana ya ajiye su a gida tunda ke ba zai miki musu ba, ni kuma sai ma ya iya zagi na." Momi ta ɗan yi shiru can ta saci kallon Hidaya sai kuma ta ce, "To dama direba na nan ne sai ya ajiye sa, amma Shirin kam na san ba zai je ba, yanzu ma na aike shi ya kai ma Sadiya sako ya ce ba zai fita ba." Kaka ta riƙe ba ta ce, "Wannan Sadiyar dai kin ki rabuwa da ita har yanzu ko Maryam? Babu wanda fa bai san uwarta dillaliyar bokaye ba ce, kin san uwarta ƙawar kishiyata ce, to wallahi babu gidan bokon da ba su je ba zuwa lokacin na Kaduna da daji. Daga ƙarshe ya kwaɓe musu shine kishiyar tawa, uwarsu wannan yarinyar da ta kusa sace min zinare jiya ta bani labarin komai, sai kawai makabarta ta sha shiga makabarta ta binne laya a kabari. To in taƙaice miki a tsaye uwar Sadiya ta mutu ƙiƙam, ki gaya ma kowa wannan labarin ki ce in ji ni. A tsaye talle ta mutu a banɗakinta kamar tsohuwar soja ta mutu da 'yan awanni kafin a ankara har ta kumbura sintim. To ke dai ki ya tara da ƙawance da Sadiya dan barewa ba za ta yi gudu ba ɗan ta yi rarrafe, kuma dai abokin ɓarawo ɓarawo ne. Na san dai ko maganin tsari ba ki yarda da shi ba sai ki ce Allah ne mai tsarewa. To yanzu dai ban san ya kike ciki ba gaskiya. Momi dai sai danna wayarta take fuskar ta babu yabo babu fallasa take kallon kaka.
Shirin na tsaye bakin ƙofa tun fara labarin kakaninsa riƙe da mukullin motarsa yana sauraron ta. Momi ta juya tana kallon sa babu yabo babu fallasa ta ce, "Lafiya?" Ya ce, "Zan je Government House." Kaka ta ce, "Ato ka sauke min yaran nan a gida don girman Allah, kar su fara mun kuka. Kuma me za ka je yi a Government House?" Da sauri Momi ta ce, "Ai ba hanyarsa ba ce, kaka." Kaka ta ce, "To sai ya fara ajiye sannan ya tafi Government House ɗin. Ina ruwana ni da zaki ce min ba hanyarsa ba ne?" Juyawa ya ce, "Su same ni a mota." Daga haka ya fita a falon. Farida ta miƙe ta ɗau jakarta. Kaka ta ce, "To Allah ya kiyaye. Kila an ji mamma Amadu zai ajiye ni gida." Farida ta ma Momi sallama, taimaka kaka, sannan ta fita. Hidaya ta miƙe tsaye da kyar don tun fitowar ta kicin kanta ke juya mata. Bata san me ba ta ce musu komai. Ta nufi ƙofa tana tafiya a hankali. Momi ta bi ta da kallon gefen ido har ta fita. Kaka ta kwaba baki ta ce, "Bana biye mata ba, kai ni ga ta kai ni gaban gaba gun Rakiya." Farida na tsaye bakin ƙofar fita main falo tana jiran Hidaya har ta iso ƙofar. Kallonta take ta ce, "Me ya faru?" Hidaya ta dafe kanta da kyar ta ce, "Bana jin daɗi." Farida ta kama hannunta ta ce, "Ciwon kai?" Hidaya ta girgiza mata kai kawai. Farida ta ce, "Mu tafi gida sai ki kwanta, za ki ji daɗi insha Allah." Tana riƙe da hannunta suka nufi motar Shirim har suka iso yana kallon su ta madubi. Farida ta buɗe back seat, Hidaya ta shiga ta kulle, sannan ta zaga ta buɗe ɗaya side ɗin ta shiga ita ma ta kulle. Tana kallon Hidaya da ta haɗe kai da gwiwa ta ce, "Sannu." Jiyawa yana kallon su ya ce, "Me ya faru?" Farida ta ce ba ta jin daɗi. Rufe motar ya yi suka bar gidan. Har suka isa gida babu wanda ya ce komai. Cikin motar ya yi fakin ƙofar gidan yana kallon su ta madubi. Farida ta buɗe side ɗinta ta fita ta zaga ta buɗe ɓangaren Hidaya ta ce, "Mun zo gida." A hankali Hidaya ta ɗago kanta sannan ta sako daga motar. Farida ta rufe tana kallon Shirem ta ce, "Thank you." Bai ce komai ba ta kama hannun Hidaya suka nufi gate. Hidaya aka kira ta a tare suka juya suna kallon shi. Farida ta saki hannunta kamar mai ƙirga step ɗinta ta koma gun motar. Yana kallon idanuwanta da suka kada ya ce, "Me ya same ki?" Ta sunkuyar da kanta da ƙyar ta ce, "Ina jin jiri kuma ina son kwanta." Ya ce, "Why?" Ta buɗe hannunta hankali ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "Tunda kika tashi yau ke jin jirin?" Ta girgiza kai. Bai kuma ce mata komai ba. Bayan 'yan sakanni ya ce, "Je ki." Juyawa ta yi ta ga Farida ta riga ta wuce ciki ta nufi gate ɗin dishi-dishi ta fara gani. Kafin ta karasa gate ɗin lokaci ɗaya ta kwala wani ƙara ta sulale a wajen. Mami ce zaune gefenta a kan gadon ɗakin. Junaid na ta ɗaya side ɗin a tsaye yana danna wayar shi. Sai Shirem da ke tsaye kusa da window ya rungume hannunsa. Farida ta shigo ɗakin riƙe da bottle water da glass cup ta duka gefen Hidaya. Ta buɗe ruwan ta zuba a kofi. Mami ta ɗago ta ta ce, "Gashi ki sha." Amsa Hidaya ta yi ta sha kaɗan. Mami ta ce, "A ciwon kan?" Hankali ta ce, "Ya daina." Mami ta ce, "To Allah ya sauke dota." Junaid ya kalle ta ya ce, "Jiran fa?" Ta ce, "Ya daina." Kofa Shirin ya nufa ya fita. Hidaya ta kasa da murya ta ce, "Mami, ina son yin bacci yanzu." Mami ta kwantar da ita ta ja mata blanket ta ce, "To yi bacci diya." Farida ta miƙe ta fita da ruwan. Junaid ya bi bayanta. Sai da mami ta ga ta fara baccin sannan ta sauke curtains ɗin ɗakin ita ma ta fita. Lokaci-lokaci Farida ke shigowa ɗakin duba Hidaya da ke ta bacci comfortable har kusan azahar. Farida ta alwala ta fito ban ɗaki ta tafi gaban mirror ta ɗau darduma da ke kan kujerar mirror ɗin ta ji vibration ɗin waya. Buɗe inda ta ji vibration ɗin ta yi ta ɗaga dictionary ta ɗau ƙaramin wayar tana kallo. Buɗe ido Hidaya ta yi ta miƙe zaune da sauri ta ce, "Ringing ko?" Farida ta ƙarasa kusa da ita ta miƙa mata wayar sannan ta juya ta fita. Hidaya ta daga kiran ta kai kunne amma bata ce komai ba. Sallama ya mata ta amsa sannan ta ce, "Na ni?" Ya ce, "Lafiya lau, ya kike?" Ta ce, "Lafiya kalau." Ya ce, "Ko da yaushe ba kya daga kira na, saboda me?" Ta ce, "Mun fita ne." Ya ce, "Zuwa ina?" Ta ce, "Gidan abun." Ya ce, "Okay." Shiru ta, shi ma ya shiru. Can sai ya ce, "Ba za ki iya fitowa nan kusa ba?" Ta jingina a filo ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "Yaushe za ku koma school?" Ta ce, "Cikin satin nan." Ya ce, "Ina so mu haɗu.
Bata ce komai ba. Ya ce, "Kin ji?" Ta ce, "A ina?" Ya ce, "Idan ma kin ce gidanku ai sai yanzu." Ta ce, "Don a min duka ko?" Murmushi ya ce, "A'a, ba wanda zai miki duka. Yanzu ki gaya min a ina zan ganki." Shiru ta ce, "Zan yi tunani akan haka, sai ka kira ni. Wayar a buɗe take da akwai airtime a ciki. Zan yi tsammanin kiranki." Daga haka ya katse wayar, ta cire kunnenta hankali. Bayan kusan minti 5 ta gama wayar aka buɗe ɗakin. Junaid ya shigo. Ƙarasuwa ya gefen ta ya ce, "Ya kike ji?" Da ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Babu inda ke miki ciwo ko?" Ta gyaɗa mishi kai. Ba tare da ta kalle shi ba ya ce, "Kin ga, kalle ni da." Jiyowa ta ta kalle shi suka haɗa ido. Ya ce, "Me za ki ci?" Hankali ta ce, "Shayi kawai zan sha." Ya ce, "Ok, ba biredi?" Ta girgiza masa kai ta ce, "A'a, ba na so." Juyawa ya fita ɗakin, ta ɓoye wayar da ta rufe da tafin hannunta a ƙarƙashin filo da sauri. Hidaya na gama shan shayin da Junaid ya kawo mata ta miƙe ta tafi yin alwala. Bayan ta idar da sallah, daga ƙarƙashin filo ta ɗau wayar da ta ɓoye ta mayar inda yake, sannan ta dawo ta kwanta. Nan da nan wani bacci ya kuma ɗauke ta. Sai bayan la'asar Hidaya ta fita a ɗakin bayan ta yi sallah. Mami na zaune a falo da wata abokiyar aikinta suna hira. Hidaya ta gaishe su. Mami ta ce, "Ake jin jikin naki?" Hidaya ta ce, "Da sauƙi." Barista Khadija ta yi mata Allah ya sauke ta ma, sannan Hidaya ta wuce kicin da kwaf ɗin hannunta. Farida ce a kicin ɗin tare da Zainab suna girka dinner. Farida ta juya tana kallonta ta ce, "A jiki?" Hidaya ta ce, "Na ji sauƙi. Tuwo za ku yi?" Farida ta ce, "Shi." Mami ta ce, "Me?" Hidaya ta maraice fuska ta ce, "To ni me zan ci da daddare?" Dariya Farida ta ce, "Ba ga Indomie ba sai ki dafa?" Hankali Hidaya ta ce, "Mami ba za ta bari ba, cewa za ta yi sai na ci." Farida ta ce, "Vegetable soup ne fa." Hidaya ta girgiza kai ta ce, "Ba na ci." Farida ta ce, "Kin san me, Hidaya?" Hidaya ta ɗan buɗe ido ta ce, "No, please tell me. Kin san ni fa ban iya wannan canke-canken ba." Farida ta waro ido ta ce, "Mami da ta ce zan iya tafiya Abuja gobe." Hidaya ta ce, "Ke kadai?" Farida ta yi dariya ta ce, "Kin ma san da ta bar ni? Na ce ke fa?" Ta ce, "Baki da lafiya, ba za ki je ko'ina ba." A hankali Hidaya ta ce, "Ni ai na ji sauƙi, dan Allah mami ta bar ni." Farida ta ce, "Ki bari an jima sai ki yi mata magana." Hidaya ta yi shiru bata ce komai ba, can ta juya ta fita a kicin ɗin. Mami ta dawo daga rakiyar Barista Khadija, ta zauna a nan falo tana kallon Hidaya da ta zauna ƙasan kafet ta ce, "Kin tabbata babu inda yake miki ciwo, Hidaya?" Hidaya ta girgiza kai ta ce, "Ba ko ina, mami." Mami ta ce, "To Allah ya sauke." Hidaya ta ce, "Mami, ai tare za mu tafi Abuja da Farida ko?" Mami ta ce, "No, ba inda za ki je. Tashi ki kai min system ɗina ɗaki." Miƙewa Hidaya ta ta ɗau system ta wuce sama, nan kuwa ji take kamar ta rushe da kuka. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.